Gidan Yari, Babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Hafsan Saba ba tare da igiyar aure ba, don kawai cin mutunci da wulaƙanci ba tare da ya gilla shegiyar da ta kai shi aikata hakan ba. Tabbas sai ya yi masa kaciya da faratunansa zai tsinke abin da ya kasa riƙewa a wandonsa sai da ya keta wa Hafsat haddi. Shiru Malam ya ganin wasu guntayen hawaye na biyowa gefen fuskarsa. Carbinsa ya ci gaba da ja yana mai dubansa, a ƙasan zuciyarsa kuwa yana nema masa sauƙi a wajen Ubangiji. A haka BS ya shiga ɗakin ya ja ya tsaya. Ya jima a yanayin da yake na sarawa Abdul na kallonsa kafin ya iya ɗaga masa hannu ya sauke hannunsa. Yana saukewa a hankali ya ce, "Takarda ce daga Saudiyya. Suna buƙatar a miƙa musu mai laifi don an karanta musu komai an kuma tura musu dukkan hujjoji ta hanyar kwamfuta. Shi ne suka turo da saƙon a miƙa musu shi can." Ƙafarsa da ke ajiye yana karkaɗawa a hankali ya ce, "Idan aka ba su shi me za su iya yi masa?" BS ya yi shiru domin ya tabbata tambayar ba ta neman amsa ba ce. Abdul ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, "Za su saka masa fararen tufafi ne su ɗauko shi su shigo tsakiyar gari da shi su saka masa baƙin yadi su rufe masa fuskarsa. Su ɗauki doguwar takarda su karanto laifinsa sannan su saka doguwar wuƙa su gille kansa." Sai da ya tsaida idanuwansa cikin na BS ya ce, "An ba shi mutuwa mai sauƙi, bai ga duniya ba an tafi da shi lahira." Malam da ke kallonsa sai da ya ji ɗar ɗin Abdul ɗin. Don kuwa gaba ɗayansa ya miƙe zaune ya ƙara kallonsa da kyau ya ce, "Ka ba ni wayoyina." Da sauri ya juya ya yafito su Hafsa da ke tsaitsaye. Suna shigowa ya karɓi wayoyin Abdul ɗin da ke hannun su Hafsa ya miƙa masa su. Du suka juya suka layu daga kan BS har su Hafsat ɗin, kusan garu, inda Malam ya bi Hafsa da kallo. Don kuwa yanzu ba hijab ɗin a jikinta cikin ɗamararta na aiki da ta saba. Abdul kan miƙewa ya tsaye kan ƙafafuwansa da kayan asibiti a jikinsa ya danna kira. Ana ɗagawa ya canza harshe ya shiga magana cikin yanayin zafi-zafi. Yana yaren Larabawa wanda Hafsa da Malam suna fahimtar duka kaf abin da yake faɗa. Cikin yanayin tsoronsa ta kafe shi da dara-daran idanuwanta. Don kuwa ya fito sak a babban mutum ma'aikaci mai zaman kansa mai iko da kansa wanda ya san haƙƙoƙinsa da waɗanda ba a isa take masa ba. Maganar da ya ƙarasa zautar da ita shi ne, in dai ba za a sake shi a saki amininsa a fili a ba su damar kashe kansu ba to fa ba a isa a tura shi Saudiyya ba. A bar shi a Minna su yanke masa hukunci. A kai shi Nijar a sake shi a cikin gidan kason Kutukale. Yana gama faɗa ya ajiye wayar ya ɗaga manyan damatsunansa ya cusa hannayen nasa a cikin gashin kansa. Ya jima a haka. Ba wanda ya ce komai a cikinsu. Har ya yi niyyar da kansa kuma ya juyo a hankali. Yana juyowa ya ƙura wa Hafsa da ke kusa da BS ido. A hankali ya kai dubansa wajen BS ɗin da kuma Hassana. Haka kawai ya tsinci zuciyarsa na cewa, ba abin da ba su gani ba. Rigar asibitin ya shiga cirewa hakan ya saka Hafsa saurin sadda kanta daga dubansa da take. Ba ita ɗaya ba duk wanda ke wajen ma sai da ya kawar da dubansa a kansa. Wasu na mamakin shi ba shi da kunyar cire kaya ne? Waɗanda suka san ko shi waye ko ba su wani yi mamaki ba. Wando da riga ya saka baƙaƙe ƙulut. Sannan ya saka gilas a fuskar tasa ya juyo wajen Malam da ke tsaye. Zuwa ya yi sosai kusa da shi sannan ya duƙa har ƙasa. A hankali ya ce, "Na gode da mutunta ni da addu'o'i da nasihohi. Insha Allah za ka juya da Hafsat a yau-yau. Zan zo ni ma domin zaman ƙasar nan ya fice min a rai." Malam kan kansa kawai yake gyaɗawa yana kallon sa. Haka ya miƙe ya fice inda suka mara masa baya gaba ɗayansu. Suna fita daga asibitin ya miƙa wa BS waya. BS na gama sauraron maganar ya kalli Hafsa da sauri sannan ya kalli Abdul. Gani ya Abdul ɗin ba wani alamar fara'a a tare da shi. Don haka ya miƙa masa wayar ya je kusa da Hafsat ya yi mata bayanin abin da aka ce. Ji ta kamar tsokanar ta yake. Don haka da wani irin gudu ta ƙarasa inda Abdul yake tsaye. Haki ne ya hana ta magana sai nuni da take masa. Abdul ya lumshe idanuwansa yana mai jin nauyinta har cikin ransa ya ce, "Ki je." Hawayen idanuwanta ne suka ɓalle. Cikin yanayin kuka ta ce, "Kana nufin shi kenan? Kana nufin na zama mai cikakken 'yanci? A yanzu ta waya ka saka aka sake ni daga kason da na shiga? Kana nufin zan ga mahaifiyata?" Dariyar da take ya saka shi tsirawa fuskar ta ido. Hannunsa ya ɗago a hankali hakan ya saka hannun nasa da ke ɓarɓari ya ɗora 'yar yatsarsa a gurbin kuncinta da ya lotsa sosai. Sannan ya kama ɗan mayafin nata da ya faɗi a kafaɗunta ya ɗora saman gashin kanta sosai ya rufe.
Idanuwansa ne ya sauka saman ƙirjinta, lokaci ɗaya gabansa ya buga da mugun ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma ya runtse idanuwansa, a hankali ya ce, "Zan waiwaye ki." Suna tsaye suna kallo ya shige wata mahaukaciyar baƙar mota ya tayar ya harba bakin titi, inda su Hassana suka mara masa baya. Gaba ɗaya jikinta ne ya mace mata. Ba ta son tafiya ta bar shi duk irin zumuɗin ganin wannan ranar. Ga ta dai ga mahaifinta. Sannan an tabbatar mata da ta bi mahaifinta ta je gida ta huta ba tare da an tsara mata tsarin rayuwarta ba. Sai dai kash, yau ta tabbata sabo turken wawa ne. Ita kuwa ta yaya za ta iya sabawa da rashinsa bayan ya saba mata da shi a kowane motsi nata? Dubanta ta kai wajen Bidi da ke tsaye yana yi mata murmushi. Sai a lokacin ta waiwaya sai ta ga mahaifinta ba ya nan. Da sauri ta ce, "Ina Abiye?" BS ya saki murmushi yana kallon ta ya ce, "Sun tafi da Abdul. Daga can za a kai shi airport ne. Akwai abin da za su yi, mu je a can za mu haɗu." Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗaga ƙafarta ta shiga motar da ya nuna mata ya tayar suka kama hanya. Ko a hanya hira ne BS ya cika ta da shi, wanda da ɗaiɗaya take tsinta sai dai ta yi masa murmushi. Cikin nutsuwa ya ce, "Kin taka sa'a, babbar sa'ar rayuwa, wacce ba kowa ke samun irinta ba. A yau na ga abubuwa da yawa, na ga ribar zuciya ɗaya da girman addu'a. Tabbas a baya na yi sake da na rinƙa wasa da sallah. Ashe dai wanda ya riƙe Allah ba zai ji kunya ko ya wulaƙanta ba." Hafsa ta sakar masa murmushi tana mai kallon gari. Ita fa wallahi har wata iska mai sanyi ce take ji tana ratsa gabanta. Muryar BS ce ta tsinke tunaninta a lokacin da ya ce, "Me zai hana ki cika min nawa burin ni ma? Ki karɓi tayin soyayyata ki so ni tamkar yadda nake son ki, Umman Malam." Tsirawa fuskarsa ido ta yi tana kallon sa. Mene ne aibinsa? Dama sallah ce, a yanzu yana yin sallah tun ƙarfinsa. Idan ta kai war haka da ƙarfinta a sha'anin kutukale tabbas har da taimakon BS. Yana biye da ita ne don yana matsanancin son ta. Ita kuwa isan ba ta san wa za ta so ba. Mutum ne shi mai daraja da ɗaukaka. Ya kasance mai ƙaunarta tun ba ta zama bodyguard ba. Ya kasance mai kawar da kai a irin halayensa na yau da kullum. Ya jure iskancinta kala-kala ba ya hukunta ta. Ba ya saka ta kwana cikin maza. Yana kishinta. To ita kuwa wa za ta samu ya yi mata irin wannan son? Kanta ta sadda cikin yanayin kunya, abin da ba ta taɓa nuna masa ba, a hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Idan za ka iya aurena a yanda nake ka zauna da ni a haka, ni me zai hana na amince da soyayyarka?" Daidai sun ƙaraso airport kenan ya ja ya tsaya yana kallon ta. Wani murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Da sa ya sallame mu za ki gan ni. Zan zo neman aurenki. Zan koya miki sona domin kuwa a yanzu ba sai an faɗa min ba ba soyayyata a tare da ke. Ba na son ki amince min don kina tunanin na cancanci haka. Ina so ki so ni don na cika namiji." Shanyayyun idanuwanta ta lumshe sannan ta buɗe motar ta fita. Nan wajen motar suka zauna har aka kawo Malam cikin wata motar har da masu yi masa rakiya. Suna sauka ba su jima sosai ba jirgi ya sauka. Nan ya ƙara kwasar 'yan Nijar suka ɗaga. Malam da Hafsa sai dai su sakar wa juna murmushi lokaci zuwa lokaci. A lokacin da jirgi ya sauka motoci ne suka zo ɗaukar su waɗanda ta yi mamakin hakan. Sai dai a lokacin da suka zo shiga ta gane daga Abdul ne. Domin mai jagorar motocin ya shaida wa Malam daga wajen Oga Abdul Jabbar ne. Shiru suka yi cikin motar mai sanyi ga ƙamshi su duka. A lokacin da aka shigo unguwarsu sai ta rinƙa jin gabanta na matsananciyar faɗuwa. Du masu zazzaune da ido suka rinƙa bin motoci ukun da ke shigewa da matsiyacin gudu, har suka ja suka tsaya ƙofar gidan Malam. Dubansa ya kai kan Hafsat da ta yi tsuru da ita, ga shi wando dogo ne a jikinta, sai ɗankwalin da ta yane kanta da riga mai ɗan dogon hannu, amma kuma ba ta da wani tsayin a zo a gani. A hankali ya ce, "Ba kya murna ne?" Da sauri ta kai dubanta kansa, sai kuma ta sadda kanta. Tunaninta idan ta fita a irin wannan shigar da wannan yanayin me mutanen unguwar nan za su kalle ta da shi? Ta tabbata ko da za ta bi layin da ihun rantsuwar ba daga yawon bariki take ba, ba wanda zai yarda sai dai ma a ƙara tsanarta. A hankali Malam ya ce, "Mene ne mamana?" Idanuwanta da suka cika da ƙwalla ta ɗago ta kalli mahaifinta. Sai da ta ja hanci sannan ta ce, "Abbana, idan na fita a haka zan ƙara jaza muku zagi ne da kai da mamana." Murmushi ya saki wanda daga zuciyarsa ya fito. A cikin ransa ya furta alhamdulillahi. Ko ba komai duniya ta ladabtar masa da yarinyarsa. Ko Da da ne da shigar da ta fi haka muni za ta saka ƙafa ta fice abinta. Ba abin da ya dame ta da wai kar a zage ta ko ta ji kunyar wani. A haka kuma idan mai tsautsayi ya yarda ya yi mata wani kallo su cashi juna. Hannayenta Malam ya riƙo yana kallon yadda duk ta takure kanta. Cikin nutsuwa ya ce, "Ki ji tsoron Allah uwata ba wani ba, kin ji mu tafi." Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon yadda almajirai suka tattaru suna masu nuna murnar ganin Malam ne ya dawo, har da 'yan rakiya a yau tsal. Da yake yamma ta yi sosai, mutane duk sun daddawo daga nema. Malam ya fara fitowa nan ya shiga miƙa wa jama'ar hannu suna gaisawa ciki har da babban ɗansa. A hankali ta sako ƙafarta mai sanye da takalmi sau ciki mai ɗan tudu baƙiƙƙirin irin na aiki. Gaba ɗaya hankalin mutanen ne ya fara yowa wajen. A haka har ta fito gaba ɗayanta. Ai kuwa maganganu ne ƙasa-ƙasa suka fara tashi. Ba don ba a saba ganinta da shigar wando da riga ba, ba don ba a saba ganinta da takalmi, kai kanta ko ɗankwali ba ta sakawa a da, amma a yanzu da ɗankwalinta a rufe a kan hakan bai hana mutane mamakin ganinta har da faɗin, ta dawo daga yawon kenan. Wasu kuwa ƙasa-ƙasa su ce ita kuwa ba za ta shiryu ba jiya yau, duniya ta hora ta kenan. Ƙiri-ƙiri wajen ya nemi hautsinewa da ɗan hayaniya don kuwa har matan unguwar sun fara leƙowa ganewa idanuwansu, wai da gaske uwar Malam ce ta dawo. A hankali ta zagaye mazan nan da suka tare hanya ta shiga cikin gidansu. Tana shiga ta tarar da wata baƙuwa bakin babban famfon tsakar gidan ta tara abin wanke shinkafa tana tarar ruwa da alama girki take yi. Tsayuwa ta yi tana bin gidan da kallo, don kwata-kwata ta shagala da shauƙin ganinta a gidan ko sallamar ma ta kasa yi. Matar ce ta tsira mata ido tana kallon ta don ba ta san ta ba, ba ta ma taɓa ganin ta ba, ƙanwa take a wajen ɗaya daga cikin matan Malam, ta zo hutun makaranta ne. A ɗan rikice ta ce, Ke kuwa wace ce malama za ki shigo gidan mutane da irin wannan shigar tamkar arniya? Ko an faɗa miki gidan nan yana ɗaukar arnawa ne?" Da sauri ta kai dubanta kan matar. Daidai nan matan gidan suka fara fitowa jin hayaniyar nan. Haka kuma daidai lokacin Malam ya shigo cikin gidan. Ganin Hafsa tsaye ya ce, "A uwata me kike yi tsaye a nan sai ka ce ba ki san waje ba?" A daidai lokacin da ta juyo don kallon Malam kunnayenta suka jiyo murya a hankali cikin zazzaƙar muryar nan irin nata an ce, "Ammi." Da sauri ta juyo, haka kuma lokaci ɗaya ta damƙo hannun mahaifinta. Shi ma tsayuwa ya yi suna kallon mahaifiyarta da ke sanye da wani zumbulelen hijab mai ruwan milk, wanda ya rufe mata ilahirin jikinta sai hannunta da fuskarta da ke waje. Tsaf-tsaf da ita, sai 'yar ramar da ta yi amma fatar jikinta luf-luf daga fuskar da kuma hannayen. Sai da ta lumshe idanuwanta, hawayen da ke ciki suka fito sannan ta ɗago mata hannayenta irin ta zo ɗin nan. Hannayen Malam ta saki ta ɗaga ƙafarta da mugun gudu ta je ta faɗa jikin mahaifiyarta. Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka. Tana kukan ta ce, "Ba ki yi fushi da ni ba? Ashe ba za ki juya mini baya ba. Duk laifin nan da na yi miki Ummana." To masu saurare.